To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da ko da wani lokaci mukan zaƙulo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar nan ta wasan damben gargajiya. Kamar kullum dai, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Yau muna rana irin ta Laraba, wanda ya daidai da 15 ga watan huɗu na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2026. Yau a baƙonmu wanda za mu tattauna da shi a wannan shiri namu shine shugaban foundation na Sarki Ɗan Isa Foundation. Sarki Ɗan Isa Foundation, wato mai foundation ɗin Sarki Ɗan Isa, wato wanda ake nufi da wanda aka sani da Sarki Ɗan Isa. Da shi za mu tattauna a wannan shiri namu a yau, a wannan fage, ko kuma in ce a wannan zaure namu. To za mu lalubi Sarki Ɗan Isa mu ji shin wannan shiri da zai shigo domin ya tofa albarkacin bakinsa, da me zai shigo, me yake Sarki Ɗan Isa yake so ya faɗa a wannan shiri. Za mu lalubi Sarki Ɗan Isa domin mu ji ta bakinsa, mu ji shin da me Sarki Ɗan Isa ya shigo wannan zaure. Muna ci gaba da lalubar Sarki Ɗan Isa a wannan zaure namu. To kamar yadda aka sani dai, masu bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram, TikTok da kuma X, wato Twitter, za ku lalube mu a tashar mu ta Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya a YouTube. Masu bin mu kuma a Facebook, za ku lalube mu a tashar mu ta Dambe Matatar Gaskiya. To gashi nan mun samu gayyatar Sarki Ɗan Isa a wannan zaure namu. Sarki.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Sarki, barkanka da shigowa wannan zaure.
Aliyu ɗan jarida, barka da rana, ya gajiya, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah sarki, ya kwana biyu?
To mun gode ma Allah.
To alhamdulillah. To a al'adar wannan shiri dai mukan gayyato dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya, tun da kan masu kallo da 'yan dambe da masu gidajen dambe. Yau ga ka a cikin wannan shiri namu. Eh, me sarki yake tafi da shi?
To jama'a masu kallon mu da saurare da wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna ma kowa da kowa fata alkhairi a daidai wannan lokaci. To Aliyu ɗan jarida, yau aiki ne biyo ta kanka.
Haka.
Abu na farko kenan, saboda na ji kayi hira jiya da wani ta zargaje, kuma to ban ga laifin shi ba, sai na ga kai ne ma ka fi shi laifi.
To.
Saboda na tunanin ɗan jarida dai wani aiki ne mai mahimmanci.
Haka yake.
Wanda idan za ka karɓi labari sai ka tantance kafin ka yaɗa. Ya kamata to idan za ka saurari mutum, ka daina ba wa mahaukata da jahilai dama suna fira a shafinka.
Haka ne.
Duk mutumin da aka ce maka bai yi ilimin addini ba, islamiyya kenan, bai kuma yi boko ba. So duk sanda zaka bashi dama ko ka bashi wani aiki, to aikin jahilci zai gabatar maka da shi. Kuma bayan ka yi hiran zaka duba zaka gani me mutane suka ce. Domin duk sanda muka yi magana ko wani abu ya faru, mutane ke alƙalanci. Saboda yanzu babu sakari, duk abin da ka faɗa sauraron ka.
Haka ne.
So da Allah da farko duk wanda ya zo zai fira ka tantance shi da Allah, ka gane ma yana da hankali ko bai da hankali kafin ma ka bashi dama ya magana, dan Allah dan annabi.
Sarki, kafin ka ci gaba.
Na'am.
Ka san wannan kafa ce wanda muka ce muna ba wa kowa dama na faɗin albarkacin baki, in dai ba za ka yi zagi ko kuma ka aibata wani ba. Don haka
To har ina zuwa, har da marasa hankali ma kuna ba su dama?
A idan in dai ba zagi za ka yi ba, in dai za ka faɗi ra'ayinka za ka faɗa, ai ba za mu iya tantance mai hankali ne ka ko mara hankali ba. Kila mutane
jarida wanda ya zo jiya bai yi zagin ba.
Mutane a comment mutane su iya bambance wannan mai hankali ne ko mara hankali ne.
To na ce jiya bai yi zagin ba shi?
A'a, ni ban ji yayi zagi ba.
Baka ji ya ce wani mai gilashi ba?
Eh, to ai kaga ai mai gilashi ba zagi ba ne ai.
To menene? Yarfe ne? To shikenan, sai mu tafi magana na biyu. Da Allah dai a kula, wannan shi zai sa duk sanda ka sa labari sai ka ga ana sauri a je a buɗe, domin an abin da ya kawo abu ne na kirki, ba shiririta ba.
Haka yake.
Yawwa, sannan yanzu kaga ana zaune lafiya, kowa ya yi shiru, amma da yake shi ɗin ba shi da lafiya, sai ke ganin dole sai an zo a yi rikici, saboda shi a haka ya girma, a haka aka rene shi, to da abin da ya saba kenan.
Haka.
Sannan magana na biyu shine duk maganar da ya ta yi shi wancan taɓaɓɓen, ko in ce ta zargaje mai riɗi, ya ɗauko bayan Allah wanda su sun ce sun yi ritaya sun daina. Kaga idan da adalci ya kamata duk abin da suke na alkhairi sai ya masu addu'a. Na kuskure kuma shine mu yafe masu, kuma mu roki Allah ya yafe masu, domin duk waɗannan zai iya yin kuskure, muna ma yi.
Haka yake.
Amma yanzu Alhaji Tanko ya ce ya daina, Lawal Akashe ya ce ya daina, to kaga yana zuwa na ɗauko maganganun da za a dawo a saka ci masa mutunci. Yanzu aka ce za mu da martani da abin da ya faɗa, za ga za a taɓa martabar waɗancan mutanen. Kaga ba dacewa ba ne, tunda dai mutumin nan ya ce ya daina, to dan Allah dan Annabi ya kamata duk wanda zai yi magana ya kan kan shi.
Haka ne.
Yi akan kan shi, ba ya zo ya ce wane da wane, wane da wane, wane da wane ba, wane yayi kaza. Yanzu misali ya ce ya ba da Makka, idan na ce yanzu ƙarya ne, haɗa kuɗi aka haɗa kuɗi, da Allah mutuncin wane ci?
Eh, haka ne.
Shi ko Alhaji Tanko? Na ce ya ce ya ba da mota, in na ce ƙarya ne ya kawo wanda aka ba motan, da Allah mutuncin ci ko Alhaji Tanko na ci?
Eh, na Alhaji Tanko.
To kaga da Allah da Annabi, dan Allah mu bar ciyaman ya je ya huta, Allah ya saka masa lafiya da abin da na alkai na kusur, kuma Allah ya fi masa, mu ma namu Allah ya fi mana.
Haka yake.
Daga yanzu duk sanda aka ga na yi magana na kalubalanta, wallahi babu Alhaji Tanko a ciki, babu Kashe Ankari a ciki, babu kuma Lawal Kashe a ciki. Saboda me? Sun ce sun daina, sun daina. Domin yadda da sun daina din, kuma wannan shine abin da ya fa za masa alkhairi, saboda irin wa'innan ɓata garin bara gurbi suke laɗewa da su su zo su ci mutuncin mutane, kuma a zo a rama a kansu.
Haka ne.
Wanda kaga ba daidai ba ne, ba ci gaba ba ne. Saboda haka maganan da yayi magana ya ce wai mai gilashi ya ce ya ba da abinci ba tare da 50,000 ba. To dama idan wani ya mutu yanzu ka kai masa buhun shinkafa kyauta, yaba maka yayi ya kamata a yi ko kuwa za a ce ka da 50,000?
Ya yaba maka ya kamata a yi, tunda kayi abin a yaba.
Sannan shi yanzu zai gaya mun haɗaɗɗiyar ƙungiya rankata kaf duka wani mutum ne taɓa mutuwa suka kai masa buhun shinkafa tak ƙwaya ɗaya, wanda wani ya ɗauka a jihunsa ya je kai masa wannan buhun shinkafan?
Ai sun ce su suna yi ba tare da an ɗauki bidiyo ba, kila suna yi ne isu isu, kamar yadda na tambaye shi, kila suna yin abun sa ɗaki, su kulle ɗaki su yi, ba a sani ba. Kaga kila ba za a ce kwata kwata ba su taɓa yi ba, tunda kila ba a sani ba.
To ai ƙarya yake yi. Duk kyautan da ake gidan dambe, tun kafin ya fara kallon dambe a hili ake yin ta, ba a kyauta a gidan dambe ko abin da shafi dambe a waje, a cikin ɗaki, a waje ake yi. Yanzu ya ce ana yin riya ko?
Haka.
Yanzu an ka ɗauki misali, an biya makan, an ba da motan, ba wanda ya sani, yanzu ya zo ya faɗa, aikin ya lalace ko yana nan? Wanda bai ma san an yi ba da, yanzu ya zo ya faɗa masa, to me amfanin ɓoye wanda ya shiga ɗaki ya yi?
Haka.
So da ce maka birkitacce ne, ba shi da lafiya, idan ya zo zai yi fira da kai, ka daina ba shi dama yana fira. Saboda mai duk abin da zai kawo tashin hankali shi abin da ya sani kenan. Sannan ya ce wai mai gidan Alhaji Babangida ka cikin Mabalwa bai taɓa ba da mota ba. Ya ba Naziru mota. Ya ba Autan Mai Turare mota, ya ba da mashin. Kaga abu ne da aka yi a fili, ga mai tare a tambaye shi.
Haka ne.
Amma ka gani, saboda babu sani da hassada da wanda ya fika ya fika, sai ka zo na zaune zaune lafiya, ka zo ka tayar da mutane da kura da tashin hankali, saboda shi abin da ya gada a gidansu kenan.
Alhaji Sarki, abin da shi yake zargin ku da shi shine da lokacin da ana zaune lafiya ana tafiyar da ƙungiya, kun hana ƙungiya haɗaka zaman lafiya. In an yi wannan ku ce ba daidai ba ne, in an yi wannan ku ce ba daidai ba ne, kamar yadda ya faɗa, shi yasa suka yi wa ƙungiyar ku baki. Zuwa yanzu kuka kasa tsinana komai, wajen watanni 3 ko zuwa 4 kun ta sa tarurruka ba ku gabatar da komai ba. Yana ganin kamar ƙungiyar taku ma bakin su ya kama ƙungiyar taku.
Eh, babu da ba matsala idan ma hakan ta tabbata, wannan ba shi ba ne abin da ya kamata mu mai da hankali akan shi. Na farko Aliyu, in baka manta ba, da kai maka fara hira Amina. Na gaya maka in Allah ya da za a dawo a dana daidai daidai, ko kuma mu ci gaba da rigima da waɗannan mutanen. Na ce an daina haɗa ɗan dambe.
A tsayar da shi haka na kawai. Na ce na mun saka wannan dokan, ba wanda zai ƙara ɗan dambe. Sannan in za a tsayar da shi, to ƙungiyar dambe kamata tsayar da shi, ba ɗan kallo ba. Idan ɗan kallo kuma ya ce shi zai tsayar da shi, to ba shi 100,000 ko 200,000 ya riƙe a hannunsa, ya riƙa cin abinci kafin lokacin ɗiban masa ya ƙare.
Haka.
Ina ce kamar kaga wannan matsalar ta kau ko?
Haka.
Ko da a ce ba a daina duka ba dai, a kashi 90 yanzu ba a yi ɗan dambe ba, wannan ɗan ba zai tsaya ba.
Za a ce an rage ba?
An rage ko? Kaga buƙatar mu ta biya ko bata biya ba?
Haka ne.
Sannan mun hana kwashe yan dambe a gidan dambe. Dan Allah, an rage kashi 80 100 ko ba a rage ba?
Haka ne, an rage.
Sannan mun ce a bar wa 'yan dambe wa ƙungiyoyi, domin tare muka gansu. Domin shi mai gidan dambe ya fi ka sanin wahalar ɗan dambe. Shi zai ba shi kuɗin jinga ya zo, shi zai ba shi kuɗin abinci, shi zai ba shi kuɗin ɗaki, sannan shi zai ba shi kuɗin abinci, kuma shi zai sallame shi. Sannan in bai da lafiya, shi ne zai mashi magani. Dan Allah, wa ya fi dacewa ya hukunta wannan, kai da kake zuwa rana rana ko shi?
Mai gidan dambe.
Muka ce to a bawa 'yan dambe, masu gidan dambe sana'an su, su bar su su kai dan kallo ka tsaya matsayin ka na dan kallo, kan wanda ya ƙara shiga tsakanin ɗan dambe da kuma ƙungiya. Domin tare muka ga su. Dan Allah, an Aliyu, kowa ya koma gefe ko bai koma gefe ba?
Haka ne.
To me muke nema kuma za mu zo social media mu ta ihu mu ce an yi kaza, an yi kaza, yau mun yi kaza, da wa za mu faɗa? Ko kada sai an tanka masa yake haushi. Saboda haka nan mu da muka zo muka ce ba mu yadda da wancan tsarin ba, mu muke nasara a yi.
Haka.
Saboda yanzu kai yanzu misali, bari ga ma yan dambe da za ka isa ka tsayar da su ba ko kewaye yanzu da suna da ƙungiya. Misali, ba ka iya tsayar da Dogon Dogo yanzu, ba ka iya tsayar da Autan yan biyar, ba ka iya tsayar da Alasan, ba ka iya tsayar da Ramadan, ba ka iya tsayar da Rabe, ba ka iya tsayar da Yar Mage, ba ka iya tsayar da Zazu.
Haka.
Yanzu yaushe rabonka da ka ji wani ya hau midiya ya ce shi shine wane ya tsayar da wani, ka ƙara ji? To mu kuma me zai kawo social media? Dan Allah ne mu wannan mun zama lafiya.
Kamar yadda na gaya maka, kamar kuma yadda su shi yake faɗa cewa da kuna gabatar da tarurruka kusan lokaci bayan lokaci, me yasa aka ji ku shiru?
A kasan ba shi ne yake sa muna yin taro ba, ba kuma shi zai sa mu yi taro ba. Ɗaya daga cikin dokokin wannan foundation, in an tara kuɗi dole sai an kashe kuɗin nan. Sannan wannan kuɗin ba mutum ɗaya yake badawa ba.
Haka.
Duk wata akwai wanda kowa sai aje 5,000 ya je ya bincika ya ji, kuma da kuɗi a yanzu. Amma idan ba mu taro yanzu ba, ba shine cewa ba za mu yi ba gobe ko ba za mu yi ba jibi. Kuma yanzu taron mu ya danganci wai taimaka ma 'yan dambe ne kawai. So da ba mu da sauran abokan hamayya, mun kai su. Ba kowa kuma.
Haka ne.
Sannan ko da a ce ba mu ƙara yin taro ba yanzu, ka ɗauki misali ma mun tashi har abada ba za mu ƙara yi ba. Ka ɗauki misali, shi yanzu akwai abin da ya taɓa yi, ka kasa abin da muka yi a kwana 3 ma ko wata 3, kashi 100 ya taɓa yin kashi 1 shi karan kanshi. Yanzu kai a kawo maka wani bidiyo da wani haɗaɗɗiyar ƙungiya dukkansu suka ɗauki wani abu suka tallafa ma wani mutum ƙwaya ɗaya, ka taɓa gani? Sun kawo shi a zahiri?
Eh, ana ga kamar yadda ga sun ce a ɓoye suke yi.
To a ɓoye dama kyau, to me yasa suke mana kuɗi a fili? Sannan abin da aka yi a ɓoye, me yasa zaka ka bar shi a ɓoye mana, sai ka kawo shi a fili? Ka bar tun da ka yi a ɓoye, ka bar shi a ɓoyen mana.
Haka ne.
So ba sa yin komai. Mu yanzu nan, ni yanzu akwai wanda na sani sun rasu. Sani Lauya ya rasu. Ba wanda bai san Sani Lauya ba. Amma ina so a faɗa ma ɗaɗɗen ya taɓa ɗaukan buhun shinkafa ƙwaya ɗaya tak, ba ma mai, a ce a aika mai iyalansa da shi.
A baka sani ba kila ko sun kai a ɓoye.
To ai zan sani ai. Kuma an kai a ɓoye, haka ba a kai ɗin ba kenan. Saboda haka nan duk wanda ya ce maka wai yana harkar dambe a ɓoye ko yana yi dan riya, bai da abin da faɗa ne. Ita harkar dambe gaba ɗinta a riya ake yin ta, dan ba dan lada ake yin ta ba. Sai dai zaka yi kyakkyawan da kyakkyawan zato da kyakkyawan niyya. In Allah ya ga dama sai ya karɓa. Domin in kana son ne abin da baka lada direct, sai ka tafi masallaci ko tafi islamiyya.
Sarki, waɗannan wato wasu daga cikin 'yan haɗakar ƙungiyar nan, kamar shi wanda ya tattauna ya fira jiya, shine Sunusi Garkon Jamawa, ya ce ya zarge ku da wato kamar yi wa 'yan wasa 'yan damben nan baƙin ciki ga haɗaɗɗiyar ƙungiya, tunda haɗaɗɗiyar ƙungiya tana yi wa 'yan dambe alheri, ku kuma kun zo kun yi uwa kun yi makarɓiya, kun toshe komai. Daga ƙarshe su sun tattara ina su ina su ina sun ban muku komai, kuma kun yi shiru. Sun zarge ku da yi wa 'yan dambe irin wannan hasada ko baƙin ciki.
Eh, ai su ƴan dambe suna da hankali, sun san suwa suke son su, sannan kuma wani alheri suke yi ƴan 200 da suke mannawa. Sannan shi karan kai shi da yake magana har ya gama faɗa maka abin da ya taɓa yi ƙwaya ɗaya faɗan dambe ko ya taimaka ma ƙungiya abu ƙwaya ɗaya taɓa faɗa maka ya gaya maka kaji. Saboda haka nan su ƴan dambe mun ce a bar su su sana'an su. Idan mutum yana so ya tsaya da ƴan dambe, ya je ya kawo ƴaƴan shi. Amma ba zai yi ka kawo wasu suna sana'an su ba, kai ka zo kana zagin su, kana ci musu mutunci, kana tsayar da su, kana wulaƙanta su. Idan mai gidan dambe ya magana ka ce a kwash ɗin dambe, mai gidan damben nan bai kaza, bai kaza, bai kaza, muka ce an daina. Kuma an daina, mun yi nasara. Kuma in suka dawo yanzu nan, wallahi za mu dawo. In za a shekara 100 haka za mu ci gaba da yi. Amma in dai an zauna lafiya, sun zauna matsayin su na yan kallo, mu yan kallo, wa'innan yan dambe, wa'innan ƙungiya, ba ruwanmu da su, ba da arjin maganar mu, don muna ba sana'a mu ne fitowa social media mai magana.
Haka ne.
Ba ɗabi'a mu bace wannan.
Sarki, kusan za mu iya cewa a da ku ɓangaren ku kuna yin tarurruka kuma 'yan wasan nan suna samu, kuna yi musu alkhairai, ko da a ce ba ku ba su kyaututtuka ba dai ana in ranar da kuka taro a gidan da za ku yi taro suna dan samun alkhairai. Haka su ma wancan ɓangare din idan za su yi tarurruka suna yin yi wa 'yan dambe alkhairai. To sai aka ji su waɗancan ɓangare sun ce sun tattara ina su ina su sun bar harkar. To kuma sai aka ji kun bar harkar. To wannan ba za a ga kaman ku 'yan damben kaman kun bar su a tsakiya ba kenan?
Waye ne ya ce mun bar harka?
To wai ganin da aka kun yi shiru.
Ko yanzu ko da muke wannan maganar da kai, a foundation na da kuɗi kusan sama da miliyan 1. Kaga ai ba kashewa za mu yi ba, ci za mu yi ba. So saboda ka yayi sauri ne. Ka gane, saboda ka idan hasada na cin mutum bai ci ma baya iyawa.
Haka.
Sannan ya sani ko sarki na nan ko sarki baya nan, za a ci gaba da yin foundation har illa ma sha Allah, har da Allah ya kira musu tsaya da tsaya. Amma magana wai an daina yi, ba a daina ba, waye ne ya ce an daina? Ina ya ji an daina? Ko a shi ne kawai ga an daina, an daina, ko za a yi tare da sanda shi yake so a yi?
Ya ce kun sassa tarurruka wajen sau uku ba ku yi ba.
To ka faɗa min Aliyu, dan ba nawa ma ake sakawa, ba wai taron da ya danganci mutane da yawa ba, ya zo kuma a daga dan saboda wani dalili. Idan mun duba kuɗin da za mu ba mutane bai kai ba. Ka san Bahaushe daga muguwar garikin tasawa, garikin takawa ko?
Haka.
To idan ya zama na kuɗin da za mu raba ba zai kai ba, me laifin mu daga taron mu ƙara samun kuɗi dan mi taron? Me laifin haka? Sannan kuma yanzu a Najeriya kusan mu da talakawa talakawa irin mu, waye ne ce ba san da ake ciki ba?
Haka.
Akwai?
Babu.
Babu. Saboda haka idan kuɗin bai kai taro ba, ba wani abu ba ne ba dan mun daga taro, amma ba shine ke cewa ba za mu yi ko ba za mu ƙara yi ba. Amma shi yayi kaɗan, amma ba shi ansa. Ni ban ma zo maganar foundation ba, na zo maganar ne da yake nema riƙa ci ma mutane manya masu daraja mutunci. Saboda idan ya ci gaba da yi, to zai riƙa tono abin da ya wuce ne. Saboda haka nan ya kamata su wanda suka san nasu ne, su waɗannan ƙungiya, su kira shi su faɗa masa duk sanda zai je magana ya yi a ƙashin kanshi, ba ya na kiran Alhaji Tanko daraktan magina ba, ya je ya ce wannan wa'annan sun ce sun daina, ka bar su su huta mana. Kai dai ka yi naka, ko kuma abin da kai ka kawo ka sun faɗa mu duniya ta gani ta gani. Saboda haka nan maganar taron foundation yana nan, ba abin da ya same shi, ko ba za a daina ba, Allah ne sanar da za a daina.
Haka ne.
Saboda haka nan ko yana so ko baya so, idan lokaci ya za a yi. Da kuma daga taro ba shine ba za a yi ba, Aliyu, ba shi ba ne ba za a yi ba. Ana daga dambe a ce yau an yi ruwa sai gobe, ko wani abu ya faru, ko wani bai zo ba, ko wani ya rotse, sai wani sati za a yi. Ana yi ko ba a yi?
Ana yi.
To me yasa mun daga namu zama abin magana? Me ya laifi a ciki?
Haka ne. Misali sarki, irin wannan sastoka saki ɗin da ake ta yi tsakanin da dai kamar yadda na ce an ji ku shiru, an samu daidaito, amma wannan 'yan kwanakin An zauna lafiya.
An samu zaman lafiya.
To wannan kwanakin kuma daga dai shekaran jiya zuwa jiya inda mutum biyu suka fito suka fara magana. To misali za mu iya cewa idan su can ɓangaren suka yi shiru, kuma kenan za ku yi shiru, ba za a ji wani abu daga gare ku ba?
Dama mun yi ai, dama ba mu taɓa tokalan wani ba, amma duk wani tokale mu alƙawari ne sai mun rama. Saboda mu ba yaran kowa ba ne, ba a tura mu, ba wanda zai saka mu, ba wanda zai hana mu. Yawwa, amma bai yiwa mu mu zauna shiru, kowa na harkar sa lafiya lau, baka jin kowa ya kama da kansa na neman abinci na masu sana'a, amma shi da baya da sana'an yi, daga zama ƙofar gidan drama sai ko gidan yan dambe sai kuma gindin karuwai masu abinci, sai sa kullum bai zauna lafiya ba. Amma yanzu kowa tafi neman kuɗinsa, kowa tafi sana'arsa, kai ma sana'a ka ci gaba ɗaukan wasan ka kana turawa. Su ma yan dambe haka nan, kowa na sa mai damben kuɗi yana yi, ba matsala.
Haka masu damben gasa ko ina ana nan ana yi. Amma haka kawai ya tashi ya je ya ɗauko magana, yana so a zo a ci gaba da zagin waɗancan jama'an da suka ce sun dina, sun gama lafiya. Ya zai so a za ci gaba da maganar su. To in sun ba su tsayar da shi ba, shikenan. Duk abin da ya faɗa in dai akan su ne, muka san ba haka ba ne, za mu zo za mu kareta, kuma za mu kawo hujja, za mu kuma kawo yadda aka yi. Saboda haka su gaya masa in ya je zai yi magana ya riƙa yi a kacin kanshi, saboda idan wanda zai bashi ansa ya san da wa yake magana. Ba wai ya ce wai haɗaɗɗiyar ƙungiya ba, ko sun bar mana, ko an ce wani mai gaya ya gaza, me ya gaza? Ko yanzu Alhaji Katika Mabalawa ya ce ya daina, ai ya ba da gudunmawar da bai kamata a mance da shi a tarihi ba. Ya ma ba da abun da shi kadai haɗaɗɗiyar ƙungiya ba taɓa yi ba. Su fa sai sun haɗu fa wajen mutum 60, amma mutum ɗaya ɗaga su.
Haka.
Warewa fa nake ɗan cikul da ni, sai sun gama gamayyarsu su duka, ɗan ƙarami ni da ni a dacen fa, kuma in ɗauke su in buga da ƙasa. Balantana shi wancan shi ma shi kadai, baka taba gani na da ni da baban Alhaji Katika baban gidan mun haɗu ba wai za mu je biki mai wani abu. Amma su ba ka taba ganin mutum shi kadai?
Haka ne.
Manya manya nake magana ba, su wannan ba sai za a yi magana da su ba. Saboda me? Gaskiya ne muka taka. Inda ba gaskiya muka taka ba, da al'umma ne za su zo su faɗa da mu.
Haka.
Ya ce wai an ce wai wani ya ce zai riƙa ba yan damba alawa, zai riƙa ba su yan damba a ina ya kawo waye? In ya kawo inda mu muka ce ko fa ne zai riƙa ba ɗan damba alawa ya kawo, wallahi za mu ba shi kyautan kuɗi wallahi.
Sarki, duba da lokaci, wannan satuka saƙi ɗin da ake ta yi da kamar yadda na gaya maka. Wani hanya za a ba a ce an warware kuma a ce irin wani abu zai ci gaba? Kamar mu 'yan jarida dai, mu duk wanda ya nemi mu za mu ba shi dama, tunda kafa ce wanda muke ba kowa dama na faɗin albarkacin bakin sa.
Eh, amma ku riƙa ba masu hankali, masu ilimi. Ka san babban more ma rayuwar duniya ka samu ilimin addini.
Haka.
To idan ka samu matsala, ka samu baka da shi, to kaga mu samu matsala. Amma in ka samu na boko daga baya zai shiga zaman duniya. To ne zama na baka da ilimin addini, baka da na boko, to wallahi ka zo a kwance za ka koma a gyara. To dan Allah ga irin waɗannan mutanen ku riƙa ba su wuri, ku ce musu a'a kuna busy, ba za ku samu damar da su ba. Saboda ba abun alkhairi ƙwaya ɗaya da ya kawo yanzu. Ka gaya min wani alkhairi ya kawo, wani sako yake so mai faɗa, babu. Yanzu wanda ya tadda an buɗe foundation, ana neman shekara 2 ne yanzu fa da buɗe foundation. Mun yi taro guda uku. A taron nan guda uku baka san iya mutum nawa ka taimaka mawa ba.
Haka.
Amma shi da ke zuwa ke cewa wata ce ba ta shekara ba, shi da kinshi na kare ta kanshi. Da kinshi na kare ta kanshi, saboda bai san me zai faɗa ba. Saboda duk wanda aka gaya maka bai da ilimin addini, bai da na boko, dan Allah Aliyu ku rage hira da irin su. Ko yaro ƙarami yanzu ba zai abin da yake faɗa ba.
Haka ne.
Da nake gaya maka wannan, me yake da suna mai riɗi, na rantse da Allah babu alkhairi, hasada ne kawai a gaban shi.
Haka.
Mutum ya an mutu an yi rasuwa, ya ɗauki shinkafa buhu ɗaya da katan ɗin taliya da galan ɗin man gyaɗa ya ce a ba da. Kai baka ba da ko sisi ba, mai ka ce masa Allah ya saka maka da alkhairi, ka cewa wai ya ce akwai 50,000 kuma babu 50,000 ɗin, kuma akwai 50,000 ɗin. Dan Allah ya kamata ka yaɗa hiran wannan mutumin. Saboda haka nan idan kuna so a zauna lafiya, Aliyu.
To ai ka gani Ni ban ma san waye mai gilas ɗin ba ai.
A to wannan gilas ɗin wallahi tallahi, wallahi tallahi zai iya da sai da gilas ɗin zai iya jalin wannan shi mai maganan sau biyu.
To kai ka ma san mai gilas ɗin kenan.
A na san wanda yake zaki mana. Sai na ce kana ba da dama yana zagin mutane. Mutum ne sai gilas 800,000 ko miliyan 1, ka zo ya ce mashi mai gilas, an gaya masa irin wannan gilas ɗin nasu ne? Ai wannan gilas ɗin sai mai arziki zai saka shi, ai matsiyaci baya sakawa.
Haka ne. To sarki, abu na ƙarshe, wani jan hankali za ka yi ga 'yan damben nan da ƙungiyoyin damben da kuma ƙungiyoyin da suke tasowa, ƙungiyoyin 'yan kallo kenan?
Saboda haka
Wani jan hankali za ka yi abu ukun nan?
Ƙungiyar 'yan dambe su yi ma 'yan dambe adalci, domin su ma 'ya'ya ne kamar 'ya'yan kowa. Kuma kowanne ɗan adam akwai da Allah ke jarabtarsa, sanarsa ya zo a dambe ne. Domin inda dama ba jaraba ba ne, da duk wa'innan masu kumfan bakin da sun kawo 'yan suna yin dambe, inda a ce ci gaba ne. To ina kira ga masu gidajen dambe gaba ɗaya, ƙungiyoyin nan su duka su yi yaran na yaran adalci, iya abin da za su iya yi. Sannan su 'yan dambe kuma su yi biyayya, su riƙe alƙawari. Idan ka zo wasa kawai kai wasan ka ka tashi. In kuma ba za ka yi ba, ka ce to wani na daina, a san ka daina.
Haka.
Sannan ku 'yan jarida, duk abin da kuka san ba zama lafiya zai kawo ba, dan Allah da annabi ku kiyaye. Za a zauna lafiya, Mutunta juna, za a gaisa, wani za su taimaki wani ɓare, wani ɓare za su taimaki, domin ba daidai muke ba, wasu sun fi wasu, wasu sun fi wasu. To amma idan ya zama kuna yaɗa alfasha irin na wancan jahilin, wancan fajirin, to in Allah ba zauna lafiya ba, saboda yanzu nan ba mamaki yanzu wani ji an taɓa masa mai gidansa, shi ma zai fito. Kaga babu amfani. Da a ce sako ya kawo ce zai ba da 50,000 ma yaran yan damban nan su raba ko 100,000, mu za mu masa godiya. Ko mu sa a yi masa godiya. Amma haka kawai ka ce wai wani bai yi taro ba, shine ka zo ka tambaye shi, to shi awa. Shi awa ya ce wai ya tsine mata, shi da yake tsinan ne zai tsine ma wani abu kuma? Ta haka ne mana, ai wanda ka tsine ma baya tsine ma wani abu. Duk wanda ya saurari firar nan jiya, wallahi ban ji mutum ɗaya da ya goyi.
Haka ne. To harkar na'ura kenan da Sarki Ɗan Isa Foundation wanda muka yi tattauna da shi a wannan shiri namu, shirin Faɗi Ra'ayinka. Kamar dai da kuka sani dai, a wannan shiri mukan ba da dama na faɗin albarkacin baki ga duk wanda yake so ya shigo domin tofa albarkacin bakinsa. In dai ba za ka ɓata sunan wani ba ko ka ci mutuncin wani, za mu baka dama domin ka tsage gaskiya ko ka faɗi ra'ayin bakinka. Kamar kullum dai, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad. Domin laliban mu a wannan tasha ta Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya a YouTube. A kuma Facebook za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya Dambe da kuma Matatar Gaskiya TV. A kuma TikTok za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya, haka S Twitter Matatar Gaskiya, haka Instagram ma Matatar Gaskiya. Masu kallo, bi salam.